Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Wasiyar shugaban ƙungiyar Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, Abubakar Shekau, kafin ya kashe kansa ya fara da cewa: "Na zaɓi azabar lahira da na yi mutuwar wulaƙanci a hannunku." Shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau kafin ya kashe kansa ya bayar da wasiya ga ƙungiyar ISWAP wadda ta samu nasarar kama shi, cewa ya zaɓi azabar lahira da ya yi mutuwar wulaƙanci a hannunsu. Abubakar Shekau, wanda ya kashe kansa a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 2021, ya ce gara ya mutu ya je lahira ya tarar da azabar lahira da ya yi mutuwar wulaƙanci a hannun mutane. Abubakar Shekau ya ci gaba da cewa shi namiji ne ba mace ba, don haka ba zai yi mutuwar wulaƙanci ba, kamar yadda jaridar Aminiya ta wallafa. Wannan wasiya ta shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, wanda ya kashe kansa a ranar 19 ga watan Mayu ta shekara ta 2021, ta yi matuƙar razanarwa tare da tashin hankalin manya-manyan ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Yayin da wasu ke ganin cewa tare da bayyana ra'ayinsu da cewa tura ce ta kai bango har ta sanya Abubakar Shekau yake faɗin irin waɗannan maganganu kafin kashe kansa bayan ƙungiyar ISWAP ta cin masa da yaƙi har gida. Har yanzu ƙungiyar Boko Haram bata fitar da sunan wanda zai gaji shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ba, wanda ya kashe kansa a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 2021 ba. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin cikakken rahoton yadda take kasancewa tsakanin ƙungiyar Boko Haram da mambobinta. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.